Ku tsaya, ina zuwa.
To baba kai.
Salamu alaikum.
Za mu iya cin abinci a gurin ku?
Kai, ka ga matsalata da kai, wallahi ni ina gaya ma magana ta gaskiya.
Kan mu ci komai.
Ya kake magana? Kai bakon abinci ne? Baka taba cin abinci ba ne? Wannan guri da za mu je guri ne na kunya. Bako ne muka yi na musamman, ba faɗin nan daga nan ƙasar yake ba, daga Ghana yake. Ka fahimce ni? To tunda Allah ya sa ya zo nan garin kuma sai ne za mu kai masa ziyara. Ya ce yana so ya ga wanne ne babban ɗana ne wanda nake masa magana kullum, ina magana ɗana ɗana, yana so ya ga ɗanan ɗan nan nawa. To abin da nake so da kai, Kishimi, ka dubi girman Allah har ku.
To baba.
Duk wani abu wanda za a yi a zubar da mutunci, kar ku yi min.
Komai aka ba mu kan ma saba ba.
Abinci ma ka ci?
Yawwa, kar ku nuna yunwa. Me abinci?
Ba damuwa.
Kaga da abinci da kuɗi, duk abin da aka baku kar ku karɓa.
To baba, shikenan.
Ko da an ce bismillah ku ci abinci, ku ja mun mutunci.
To baba.
Dan girman Allah ku ja mun mutunci.
Insha Allah baba.
Kar ku yi min abin da za ku zubar min da mutunci.
Insha Allah baba. Na
Idan an ce ga kuɗi, kar ku karɓa.
Insha Allah baba.
Idan an ce ku ci abinci, ku ce wallahi a ƙoshe kuke, kun gode.
Insha Allah baba.
Allah ya muku albarka.
Amin baba.
Kar ka ci abinci dan girman Allah.
Insha Allah baba.
Kar ka ci abinci dan girman iyayenka ko an baka.
To baba.
Baba, insha Allah.
Salamu alaikum.
Tsaya mana. Ku cire takalman ku. Daga rigar magana. Daga rigar, daga rigar. Kar ku karɓi kuɗi in an baku abinci, dan girman iyayenku kar ku ci.
To baba, insha Allah kamar.
Kar ku zuban min da mutunci.
Insha Allah haka.
Ni kuma insha Allahu in dai kuka karɓo min mutunci na, in muka fita, duk wani abu nau'in abinci mai daɗi a cikin garin nan za ku koshi.
Ba ma'ala.
Ku taho mu je. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ku zauna nan.
Barka, ina wunin ku? An wuni lafiya? Ya zagogi, ya ayyuka?
An zo lafiya?
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah.
Na muna lafiya.
Wannan duk iyalanka ne.
Wannan shine a cikin ƴaƴa na ƙarami. Eh, a cikin yau wata 4 kenan da ma na ce aka yaye shi. Eh, yau watan sa 3 da yaye. Ko?
Mun samu labarin malam ya zo ke.
Kwarai kuwa.
Wallahi.
Ya zo yana tallafawa gajiyayyu da yara, ana fidda marayu daga cikin kunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Dakata, malam bai tsaya nan ba.
Gaskiya ne.
Wato har da gidajen marasa hankali wanda suke da taɓin hankali.
Allah sarki.
Yana tausayin su.
Allah sarki.
Bayan wannan malam, akwai waɗanda aka ɗaure su a kurkuku akan wani ɗan kuɗi kalila a gidan gyaran hali.
Allah sarki.
Malam ya ce bai kamata a tsare waɗannan mutanen ba, ya kamata a sake su su je su gyara halayensu.
Gaskiya ne wannan.
Ya biya musu kuma aikinsa kenan. Eh, to jama'a da Allah in ba za ku samu damuwa ba. An ce wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ya girmama bakonsa.
Gaskiya ne.
Kuma aya ce Allah yake cewa qulubun tayyibatin marasa Ci daga daɗaɗa daga abin da na azarta ku da shi.
Haka ne.
To yanzu hal ya akulu alaikum min alhazal da Ba za ku ci ba wa sharibul suwan wota ko ku sha daga suwan wota.
A'a, to ranka.
Ai mun koshi wallahi. Akwai abinci sosai a gidanmu.
Ai ai ni dai da za a ban da na ci.
To ai ka san La ilaha illallah. Haba.
Mun koshi. Mun koshi sosai sai da muka
A'a. Na?
Tasharabu alaikum nazalatan min alkankana wal gwanda.
Akwai abinci sosai a gidanmu.
Ranka ya daɗe. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi
Ka ba baba kunya wallahi. Me haka?
Ba ci ne ba, haɗiya ne ai. Baba, ba ci ne ba, wallahi ba ci ne ba, haɗiya ne ko? Na haɗiya ne.
Yaro, ga doya nan ma.
Yawa, a miƙo.
Mun koshi, mun koshi, a koshe muke.
Wallahi kuma munafukai ne, ƙarya ne, baba baya ba mu abinci a gida, za a yi wa mu ci.
Baban ne baya ba mu abinci a gida.
Oke, ku ba ku ci ba ko? Ba ku ci ba ko? Ku yi wa kanku. Yayi baba.
A ni ka zama min da mutunci kai da Allah. Ka gama min wulakanci. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ka san yau kwanansa 7 da ina?
Furu? Ha, ba matsala ba ne.
Yaro, in ma safaya za ka yi kai.
To tunda ya taba ni ma ai ba zan ce a'a ba.
Baba, kai ma dai kakan kai kulle.